Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya za a yi? Littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Littafi na farko wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi. Wannan shine farkon labarin. Binta Umar Abbale ita ce ta rubuta labarin. Tunda na ji Tokar na maganar dawowarsa gida na yi saranda, na riga da na san kuma shi kenan ni da samun walwala da farin ciki sai ya tafi. Ban san me yasa ya tsane ni ba, shi yasa ni ma kwata-kwata ma bana ƙaunarsa duk da kasancewar mu ƴan uwan juna na jini. Amma tsakaninmu kamar annabi da kafiri, ba ma jituwa, kuma ma duk lokacin da za mu haɗu wani guri sai mun yi rikici kamar masu yaƙi. Ya zage ni, ya ci mutunci na, wata rana ma ya kai hannuwa ya dake ni, duk da ƙarfin da ba ɗaya ba, amma ina ƙoƙarin rama domin dai bana iya haƙura da cizo da yakushi nake ƙwatar kaina. Yayi ta kuka ina ta zaginsa in har ya dake ni. Ai kuwa ya sha zubar mini da jinin bakina domin dai har haƙorana guda biyu daga ciki ya fitar min. Inda Allah ya sa ma na gefe da gefe ne ma, wannan dalilin yasa nake bala'in jin haushin shi, kuma har yanzu ina kan bakana sai na salwantar masa da wani sashi na jikin shi, kamar yadda ya sa na yi asarar haƙorana guda biyu daga cikin bakina. Zaune kawai nake ina tufka da warwara. Ta rarrafo tsakiyar gida ta fito tana surutai kamar ko da yaushe, bakinta baya shiru, ita kaɗai magana take. Idan ba haka ba kuma za ka same ta tana taune-taune ne, ko da kuma babu komai a bakinta sai kaga tana tauna bakinta tamkar tsohuwar mayya. Kallonta ne na sha kunu na ɓata rai, domin na riga da na san irin soyayya da take tsakaninta da shi. Na san yanzu za ta zo mini da son zuciya, to ni kuma ba zan lamunci son zuciya irin nata ba. Ta saka hannuwa ta shafa yamulallen gashinta da gaba ɗaya yake a da baibaye da furfura. Ya ci kurkuɗe kamar ma auduga, kuma ma ina iya tsakiyan kan ne ma kawai da yake da gashi, amma gefe da gefe kan da ƙeyar duk sumul ne, kamar ma ba a taɓa tsirar da gashi a wurin ba, domin dai babu gashi ko kaɗan. Amma saboda fitina irin tata duk sati sai ta sanya ni na yi mata tsifa, na wanke mata kan, sa'annan ma na yi mata kitso. Ta kalle ni da cewa maƙiyanki zai dawo, shine ma kika fito tsakiyar gida ma kika zauna ma kina kunci ko? Wai ke Jamila, yaushe zaki daina nuna wa ɗan uwanki ki? Katse ta nayi da hanyar ɗaga mata hannuwa da cewa kinga Tokar, don Allah ki rabu da ni, ki rabu da ni da maganar wannan damban ɗin. Ni ina ruwana da dawowarsa? Abun da na sani shine yana shiga harkata zan keta masa rashin mutunci, domin wallahi na daina raga masa, ba zan sake ragar masa ba ko kaɗan, babu wani dalilin da zai sa ma a ragar masa. Ta ja tsaki tare da tsinke ta sanya tana sakace ramuka da ƙogunan haƙoranta. Aikinta kenan sakace. Ta ce to ai gaki gashi nan ai. Tunda dai kina ganin zaki iya gwada. Tunda zaki iya gwada ƙashi da shi gashi nan ki gwada. Zuciyata ta yi zafi, ruwan hawaye ya ciko idanuwana, na ce Tokar, ban san me yasa kike fifita Bahago a kaina ba, alhalin duk ke kika haifi iyayenmu. A gaban ki fa ya zubar mini da haƙorana har guda biyu, amma ba ku ɗauki mataki ba. Babarsa ma har yanzu ba ta ce komai ba. Ko don mahaifina yana da ƙawaici da haƙuri. Ya yi muku shiru shi yasa ma kuke nuna mana ma wariyar launin fata ko? Tokar, na jima fa da gane fa ba kya ƙaunata saboda ba kya son mahaifiyata, duk da irin ɗawainiya da ƙaunar babana da yake nuna miki. Ina maganar hawaye na garamba akan fuskata. Na ci gaba da cewa idan ma na yi magana ko na nemi wata ƙwatar haƙƙina a ce wai bana da kunya, ko kuma an yi mini wani magana, ko kuma an yi mini wani abu na zo na kawo ƙorafi ko kuma na yi magana a kai sai a rinƙa zagina ana cewa bana da kunya ko bana da tarbiyya. Wai shin ya kuke so na yi da rayuwata ne? Tokar, ina ƙara faɗa miki wallahi ku ja masa kunne, babu ruwansa da ni, babu ruwan shi da rayuwata, ya fita a rayuwata, ba zan shiga harkarsa ba, to ni ma kada ma ya shiga tawa. Idan kuma ya yi mini akuyanci ni ma zan nuna masa zara, domin ni ma na iya ta'addanci, sai dai a yi mutuwar kasko tsakanina da shi wallahi, ko ma menene zai faru sai dai ya faru, amma wallahi tallahi sai na ɗauki mataki. Hankalinta a kwance take kallo na tare da ci gaba da tsokane haƙorinta. Dadashinta da tsinke kawai take tsokalewa hannunta. Alhalin duka haƙoran ma da ke bakinta ma sun zube, bai fi biyar ba ne ma suka rage in ma sun kai, domin ga baki ɗayansu Kana ganin su za ka iya ƙirgawa, amma kullum cikin sakace take, su take ta tsotsokalewa. Duk ma sun bi sun zama jajir da tiƙar goro. Ganin ta tsira mini idanuwa tana kallo na yasa na yunƙura domin barin gurin, zuciyata kamar ma ta tsage saboda ɓacin rai. Kafin na kai ga shiga ɗakin, Kawu Sammani ya shigo gidan ma, dawowarsa kenan daga kasuwa da hannunsa riƙe da leda mai zane. Kawai sai ji ne ta fashe da kuka da cewa, "Jamila, na gaji, na gaji da wannan rashin arziki naki. Kawai kin tasa ni a gaba kina ta zazzaga min rashin mutunci. Kina so ki kashe ni ne? To ta Allah ba taki ba, ehem. Ba zan mutu ba sai kwana na ya ƙare." Ta kai ƙarshen magana tana goge majina da ta ziraro mata da hannuwanta. Ban damu da maganar ta ba domin dai na san ma za ta yi abin da ya fi haka saboda ganin ɗanta ya shigo gidan ke magana. Shi yasa take wannan magana. Ta dinga yin wannan maganganun, shi yasa kullum gidan ma yake a rikice. Domin dai ita da kanta take haddasa rigimar da ta haifi iyayensu guda uku, amma ta ware waɗanda ma take so a cikinsu, kuma tana fifita 'ya'yansu, cikin kuwa har da ma Bahago wanda take ji da shi kamar ma ta ɗauke shi ta goya, haka take ji. Kawu Sammani ya san halin mahaifiyarsa, sai kawai da ya girgiza kansa ya kalle ni a lokacin da nake tsaye a jikin bango ina jiran hukuncin da zai yanke a kaina. Cikin lumana ya ce, "Me kika yi mata?" A sanye na ce, "Ban yi mata komai ba." Ta ce, "Don ubanki? Ƙarya ne miki kenan? Eh, don ubanki?" Shiru na yi domin dai bana son ma maganar ta yi tsayi. Ya kalle ta a lokacin da take kumfar baki da ɓalolo maganganu duk akan Bahago. Ya ce, "Tokar, ya isa haka, ya isa haka, ki yi haƙuri ki bar maganar haka, kin ji? Insha Allah idan ya dawo zan zaunar da su ne musu sulhu, kin ji?" Ta ce, "Ai ko ka zaunar da su, wannan mai ƙirar samudawan ba za ta saurare ka ba domin baƙar zuciya ce da ita kamar kafira. Idan ma ba mugun hali ba, ina ita ina yin gaba da wanda ke fita ruwa da iska ya nemo mata abin da za ta ci, amma tana kiran shi da ɗan daba." Wannan kalmar ta yi mini ciwo matuƙa. Ya za ta duba mutumin da yake fita ya je nemo abinci duk ruwa duk iska duk wahala ya kawo ta ci, amma take danganta shi da ɗan daba da dabanci? Wannan kalamar tana yi mini ciwo matuƙa. Ta kai ƙarshen magana tana sake goga majinar da take tsiyaya da ɗan kwalinta. Ta fi sati 2 tana mura amma ta ƙi shan magani kuma ta ƙi daina kwanciya a farin wata. Haka 'ya'yanta suke fama da ita domin muguwar rikitacciyar tsohuwa ce. To dukkaninsu lallaɓa ta suke domin dai su rabu lafiya. Ko da ta zo ta kwanta, kana ji kana gani baka isa ka ce ta tashi ba. Kana ji kana gani baka da wani abun da zaka ce wai ta saurare ka, sai ta ce ma zafi take ji. Shi dai Kawu Sammani bai ce komai ba, ya ajiye mata ledar lemu da ayaba wanda ya siya mata, ya nufi ɓangaren sai yana mamaki rikici irin na mahaifiyarsu. Haka suke fama da ita kullum ta Allah, burinsu dai su ga ma sun rabu da ita lafiya, shi yasa suke ƙoƙarin kyautata mata wurin faranta mata duk abin da ta zo da shi, haka suke binta da shi. Kallon ta na yi tana ta sosa hancinta, nan ta janyo wani tasono mai haɗe da majina ta lakace shi a jikin bango, sannan ta janyo ledar lemun ta ɗauko ɗaya da ayaba ta bani. Girgiza kaina na yi tare da yatsine fuskata. Can ƙasan maƙoshi na ce, "Tokar, ai ni tuntuni na yi sallama da cin abincin hannunki. Ko wani na gama za ki wa kyauta, matuƙar ma ina gurin sai na hana shi karɓa. A ce mutum kullum hannunsa a cikin hanci, bayan haka ma kuma idan ta yi bayan gida wato kashi sai ta ce sai ta yi tsarki. Da kanta ma gashi ma ba wani iyawa ma ta yi ba, hannunta duk ya biya ya zama za ka ga ta fito duk jirwaye jirwaye. Idan ma na zo zan yi mata ta ce wai ba ta so. Allah ya suturta ta, ban ma isa ma na ga tsiraicinta ba, haka take faɗa. Haka ma surukanta ma suke ta fama da ita ma, da ƙyar ma take bari ma su yi mata wanka wani lokacin. Amma kafin hakan akan ɗauki sati 2 zuwa 3, sai dai kuma ma tana da ƙoƙarin ibada. Lokacin sallah yana yi za ta je jikinta ma ta ɗauro alwala, amma ba ta bambance gabas ko ina kallo take idan za ta yi sallah. Idan an yi mata magana sai ta ce ai ko ina ma akwai Allah. Kallo na ta yi da faɗin, "Me kika ce? Me kika ce?" Da sauri na girgiza kaina, ban ce komai ba. Ki sha kayanki, na gode da kyauta. Bakinta ta taɓe da faɗin, "Kin yi wa kanki mai baƙar zuciya tsi." Ba tare da na ce mata komai ba, na ɗauki buta na shiga banɗaki domin dai gabatar da uzuri da yake damuna. Ko da na fito daga banɗaki sai na riski Baba Iyami ta kawo mata abinci a cikin langa mai murfi, dama ita ke bamu na dare. Baba Hama Matar kawu Sammani ta bamu ma na rana. Da safe kuma babana ke bamu kuɗin kunu da ƙosai, ko kuma ma idan ya fita gurin sana'arsa ya aiko mana da shayi da biredi har ma da wainar ƙwai. Tunda dai sana'arsa kenan shayi da biredi. Ke kuwa Iyami, wace irin mugunta ce wannan da zaki bamu dambu da daddare? Gashi babu wani wadataccen ganye ma da man gyaɗa. An baki kuɗin cefane kin yi abin da kika saba ko? Tana magana tana jujjuya dambun kamar ma za ta zubar da shi a ƙasa. Baba Iyami ranta ya ɓaci, amma sai ta danne bata ce mata komai ba, ta kama hanyar gurinta. Sai ta ɗago muryanta da cewa, "Ɗan Juma, Ɗan Juma yana samun kuɗi aure zai yi, domin daidai ke ba matar rufin asiri ba ce." Ni kaina sai da maganar ta bani haushe, kawai dai na bar alwalar da nake yi na tsaya ina kallon ta, raina a mugun ɓace. A ce wai ki kira miji ki ce wai yana samun kuɗi wai aure zai ƙara saboda ke ba matar rufin asiri ba, a gaban idanuwanki ko kuma in ce a gaban kunnenki. Iyami ta ce, "To kar idan ɗan Juma ma ya yi aure sai me? Dan Allah ku aura masa ma mata 1000 bai dame ni ba. Ni fa saboda 'ya'ya nake zaune a gidan nan, amma da ban ajiye kowa a gidan nan ba wallahi da tuni na san inda dare ya yi mini. Me za a yi da irin wannan auren?" Baƙi Hausa suka ce baki idan ya san abin da za a faɗa to bai san idan ya san abin da zai faɗa to bai san abin da za a mayar masa ba. Tokar ta ji zafin maganganun Iyami, kuka take wuri janjan, tana tsitsine mata wai ta tozarta ta, ta zage ta, ta ci mutuncinta, inda take shiga ba ta nan take fita ba tokar. Na ce, "Baba Iyami, don Allah ki haƙuri ki tafi gurinki, kin dai san halinta, za ku iya kwana kuna mayar da magana, hakan ma bai dame ta ba. Duk ta bi ta watsa zuriyarta bata sani ba." Cikin rawar murya ta ce, "Jamila, gajiya na yi da cin mutuncinta wallahi. Haba, ai ba ɗan Juma ne autan maza ba. Zan iya karkaɗe yarana na tafi gidanmu tunda dai ma ni ma ba daga sama ma na faɗo ba. A ce kullum kai abu sai an gaya ma maganar da za ta sosa maka rai, sai ka ce ba abun nan ba. Gaskiya na gaji." Na ce, "Ki dai yi haƙuri, kada ma ki sake tanka mata don Allah, kin ji? Don Allah, don Allah na roƙe ki." Bata sake magana ba ta nufi sashinta. Ni kuma na ɗauki butar domin ɗauro alwala kamar yadda na yi niyya. Sai na ji tana faɗin, "Jamila, yanzu kina jin Iyami na zagi na tana watsa mini zuriya, shine ma kika kiki bata haƙuri, da ke za a haɗa baki ma a ci mutunci na ko? Dama aini na jima ma ina kokonto a kanki, domin dai wannan uwar taki sai da ma ta gama tallace tallace tallacenta sannan ɗan Lami ya auro ta. In ma banda masifa da ƙaddara, ina fillo da haɗa jinsi da wani yare irin Bayarbe? Ai tun da kika yi haka na tabbatar da cewa ke ɗin ba jini na bace." Ban ce mata komai ba har ma ta kai ƙarshe. Ta ƙaraci ci mini mutunci na, na yi shiru. Ta yi shiru ita ma. Na zo na wuce na shiga ɗaki na ɗauko dadduma na da hijabi na na fito. Gefe guda na shimfiɗa a natse na gabatar da sallata. Cikin sujjadar ƙarshe kuka ya ƙwace mini, domin dai tunda na tayar da sallah nake ƙoƙarin danne kukan, amma hakan bai samu ba. Ganin ina ganawa da mahalicci na ya sa ma na kasa daure kuka. Haka nake kuka sosai ina roƙon Allah ya magance mini matsala da nake fuskanta tare da kuma kyakkyawan zaɓi na gari a cikin rayuwata. Cikin raina na ji ina sha'awar aure ko don ma na samu sauƙi da salama a rayuwata, domin kwata-kwata ba na jin daɗin zaman gidan. Dalilin cin zarafi da Bahago yake mini, uwa uba kuma tokar. A duk lokacin da ta bushi iska sai ta ci mini mutunci da ni da mahaifiyata da tuntuni ma ta fita ta bar mata gidan saboda tsaban tashin hankali da rashin kwanciyar hankali a cikin gidan. Gyara kwanciya na akan dadduma ina nazarin rayuwa. Tun da na taso har na zama cikakkiyar budurwa babu wani namiji da ya taɓa furta kalmar so a gare ni. Ni dai kan na yi tunanin abu guda ɗaya ya sa maza suke guduna shine rashin kyau. Domin zahirin gaskiya ni kaina na san bana daga cikin mata masu kyawun fuska. Baƙa ce ni sosai, babu wani abu da yake da haske a jikina sai idanuwana da haƙorana. Sai kuma faratana su kaɗai ke da haske a jikina. Ni ɗin gabjejiya ce sosai, doguwa sosai, mai garin jiki, kuma ko ina na jikina a cike yake, musamman ma ƙirjina da kuma ƙasa. Ina da hips mai faɗin gaske, ga ɗuwawu manya-manya masu tudun tsiya, shi yasa bana sanya mayafi idan zan fita sai dai hijabi. Amma duk da haka ƙirar jikina a bayyane take, babu wani mahaluki da zai ganni bai san ya yanayin ƙirar jikina yake ba. Kwata-kwata ban ɗauko kamannin mahaifiyata ba, domin dai gaba ɗaya gaba da bayansu su Fulani ne na usul, shi yasa duk suka kasance farare sol, domin tokar tsabar haskenta har ma ɗaukar ido take. Ko da mata tsufa, ko da ta tsufa ɗin ma haskenta yana nan.
Abin da na san na ɗauko a jikin Fulani abu guda ɗaya ne, shine gashi, domin kaina sun cika sun yi sunkub. Sunkub yake da gashi mai yawa, baƙiƙirin, ga tsantsi da ƙyalli. Mahaifiyata tana da ƙarfin jini sosai, shi yasa ma kaf na kwashe kamanninta kamar ta yi kaki a kamanninta. Wannan dalili yasa Tokar take gwaɓa mini magana a duk lokacin da ta yi ra'ayi, sai ta ce wai tana kokonto a kaina. Wannan kalmar tana tayar mini da hankali matuƙa, ba na jin daɗinta matuƙar Tokar ta faɗi kalmar cewa tana kokonto akan ni ba jikarta ba ce. Kiran sunana na ji tana yi, na yi saurin goge hawayen fuskata, na amsa tare da ɗaga labulen ɗaki. Ta kalle ni da cewa, "Yau ba za ki yi mini shimfiɗa ba ne, ko mulkin ne ma ya motsa?" Cike da jin haushinta na ce, "Mura fake kike tun ɗazun fake kike ta goge majina, kuma ma babu komai. Ba komai ne ya janyo miki hakan ba sai kwanciya ma a hasken farin wata. Don Allah ki haƙuri ki kwanta a ɗaki tunda dai babu zafi a yanzu." "A'a, ba zan zauna na kashe kaina ba a wannan sunkurun. Ke da ba kya jin zafi sai ki shiga ɗakin ki kwanta, ni dai kan ba zan kwanta a cikin ɗaki ba." Tun da na ji haka sai kawai dai na tashi na je na janyo katifar na shimfiɗa mata tsakiyar gidan kamar ma yadda mata buƙata. Ta rarrafo ta fito tana ta surutanta. Maganar Iyami take yi, har ma yanzu abun yana damunta. Cikin raina na ce, duk abin da Iyami ta yi miki ke kika janyo wa kanki, domin Iyami mace ce mai haƙuri, babu abin da ya haɗa ta. Ko me kika faɗa ba ta cewa komai. Hijab na saka a jikina na kama hanyar fita. Da saurin gaske ta ce, "Ina kuma za ki je yanzu?" Ba tare da na kalle ta ba na ce, "Shayi zan je na karɓo gurin baba." Gurin baba. Shiru ta yi ta mayar da kanta kan filo. Lokacin da na fita, unguwar cike yake da matasa rukuni-rukuni, kowa yana harkokin gaban shi, masu hira tsakankaninsu suna yi, masu zama suna ɗan daddanna wayansu suna yi, kowa dai da abin da yake a gaban shi. Na ji daɗin hakan sosai, don haka ma da sauri ma nake tafiya domin dai isa can ƙarshen layi gurin da tiredan mahaifin nawa take. Zuwa na yi gurin ke da wuya shine tazi ta sauke shi gabana ya yanke ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce addu'ar da na yi lokacin da na samu natsuwa, amma dai duk da hakan ban fasa nana ta addu'a ba. Kuma ko da wasa ban kalli gurin da yake tsaye ba, sai dai kan ina ganin matasan samarin da ke gurin suna ta zuwa gurin shi tare da yi masa barka da zuwa. Haka yake da mugun farin jini a wurin maza da mata. Shi ma baba sai washe baki yake, daɗi duk ya biya ishe shi, dama mutuminsa ne sosai, kuma ma yana jin maganarsa fiye ma da wadda ma ya haife shi. Da sauri na ce, "Baba, ka haɗa mini shayi da ƙwai." Kallo na yayi da faɗin, "Me yasa baki aiko yaro ba Jamila? Ba kya jin kunyar fitar dare ko?" Na ce, "Duk sun yi bacci ne baba." Shiru yayi yana mini ya haɗa min gaba ɗaya hankalin mana na akan Bahago da ke ƙoƙarin zuwa gurin matasa suna ta take masa baya. Ɗauke kaina na yi tare da jin wani mugun ɓacin rai ya taso ya tokare min maƙogoro. "Ali, baka jin tsoron tafiyan dare ko?" Ya faɗa da murmushi akan fuskansa. Ya bar komai gaba ɗaya hankalinsa ma yana kansa. Ƙwayoyin idanuwansa kaɗai za ka duba za su tabbatar maka da irin ƙaunar da yake masa, domin kana ganin fuskarsa ka kalli tsantsan farin ciki da ya kalle shi. Da murmushi a fuskarsa ya rungumo shi da faɗin, "Baba, fatan na same ku lafiya." Ya amsa, "Lafiya lau Aliyu, ina fatan ka dawo lafiya da alkhairai masu yawa ko?" Ya ce, "Alhamdulillah baba." Ido muka haɗa sosai, na yi saurin kawar da kaina, har ma yanzu babu sassauci a fuskata ko kaɗan. Bai ce mini komai ba, wanda dama ban tsammaci maganar tasa ba. Ya juya yana sallamar yara da ke gurin da faɗin gobe su same shi a gida. Gaba ɗaya suka watse, gurin ya rage mu kaɗai da wani dattijo da ke zaune da kofin shayi a hannunsa yana kurɓa kaɗan kaɗan. Babana ya kalle ni da cewa, "Ba za ku gaisa ba da juna? Kin yi tsaye kin yi ƙerere sai ka ce gunki." Abin da nake ta gudu kenan, domin dai na san ma zai iya tsinka ni a gabansa, tunda dama shi ma baya son laifin shi. Sai na daure zuciyata na kalle shi. "Sannu," abin da na iya faɗa kenan na ɗauke kaina. Bai amsa ba, ya kama hanyar barin gurin yana faɗin, "Baba, zan shiga gida na yi wanka, sai ka shigo ko?" Da sauri ya ce, To, babu damuwa Aliyu, Allah ya yi maka albarka." Ya amsa da amin tare da giftawa ta kusa da ni ya wuce. A jiyan zuciya na sauke bayan barin gurin na ce, "Baba, ka haɗa min shayin, yunwa nake ji." Shiru ya yi mini, na kalli fuskarsa Nan na hango damuwa cikin zuciyata, na ce yanzu saɓani zai fara giftawa kenan tsakankaninmu tunda wannan mutumin ya dawo. Yana haɗa mini shayi yana ƙara jaddada mini cewa Bahago ɗan uwana ne, muddin ina son ganin farin cikinsa dole na kula da zumunci kuma ma na kiyaye duk abin da zai wargaza shi. Ni dai kan amsawa kawai nake har ya kammala ya haɗa mini komai, na kama hanyar fita. Ina tunanin yadda ma zan yi na bashi girma, domin dai kan da awa 2 kacal ya girme ni. An haife shi da safe wajen 8:30, ni kuma an haife ni 10:15 na safe. Dalilin da yasa kenan muke rigima da juna, domin mugun son girma ne da shi matuƙa. Ni kuma na ce bai isa ba, tunda da yakan rana ɗaya muka diro duniya, ban ga dalilin da zai sanya ya ce dole dole sai na kwata na wai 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 na ce na girmama shi ba. Babu wannan dalili, ni kuma ba zan taɓa girmama shi ba. To masoya masu bi yau da gobe da kullum. Suna na Sadiq Namiji One kamar yadda kuka sani. Fatan dai ba zan ɓata muku rai ba. Mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafin Ya Za A Yi. Wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale. Ko? Ku danna min subscribe a sabon channel na Sadiq Namiji One da ke YouTube, wanda na da ya samu damuwa zan yi muku bayani a part 2, saboda bana son in fiye yawan magana a nan, ba lallai kowa ya saurare ni ba, amma insha Allah a part 2 za ku ji yadda abun ya kasance. Ku yi mana sharing, ku yi subscribing, kana ku yi liking. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi ko.